Bahaushiyar tasha mai tsage gaskiya komai ɗacinta. Jama'a, assalamu alaikum, ga takaitattun labaran tare da ni Hauwa Shehu Adam. A yau muna Laraba, 4 ga watan Sha'aban na shekarar 1445, wanda ya daidai da 14 ga watan Fabrairu na shekarar 2024. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya karrama tawagar ƙungiyar Super Eagles tare da tabbatar da su a matsayin 'yan ƙasar Najeriya a fadarsa ranar Talata. Shugaban ya bayyana 'yan wasan a matsayin waɗanda suka yi ƙoƙari a gasar cin kofin Afirka ta AFCON da aka gudanar da shi a ranar Lahadi. Gwamnatin Tarayyar Najeriya za ta kafa hukuma ta musamman domin rage hauhawar tsadar kayan abinci da ƙasar ke ciki. Mataimakin shugaban ƙasar Kashim Shettima shi ne ya bayyana haka a wajen wani taron sauyin yanayi da hauhawar farashi ranar Talata. Majalisar Dattawan Najeriya ta yi wani zaman sirri da shugabannin tsaron ƙasa. Shugaban majalisar haɗi da manyan hafsoshin tsaro da ministan tsaro da mai bayar da shawara kan sha'anin tsaro a Najeriya na daga cikin waɗanda suka halarci zaman da aka yi ranar Talata. Babbar Kotun Tarayya da ke zamanta a jihar Kano ta hana gwamnan jihar Kano ci gaba da rushe gine-gine da ke unguwar Salanta wanda aka sanya musu alamu tun a farko. Mai Shari'a Simon Amobeda ya bayyana cewa gine-ginen an mallaka su ne bisa ƙa'ida, wanda ya ce gwamnatin ba za ta iya rushe su ba sai da amincewar masu su. Hukumar Hisba a jihar Kano ta bayyana cewa yanzu ta fara kamen 'yan matan TikTok wanda suke yaɗa kalaman batsa. Wannan dai na zuwa a daidai lokacin da hukumar Hisba ta kama jarumar TikTok ɗin nan Murja Ibrahim Kunya, wanda tuni aka gurfanar da ita a gaban kotu. Iya takaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran Albarkar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada ni da ku Ahmad Murtala Ibrahim, ni da na karanto Hauwa Shehu Adam nake cewa mu yini lafiya.